To mu je ga labaran da muka waye gari da su.
To bara mu fara da fadar shugaban ƙasa.
Na'am.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi ganawa da wakilai na musamman na shugaban Afirka ta Kudu, wato Cyril Ramaphosa, waɗanda suka kai ziyara a babban birnin tarayya Abuja ba tare da an tsara ganawar tun da farko ba, kamar yadda majiyoyi daga fadar shugaban ƙasa suka bayyana.
To wannan abu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya yi abin da ya kamata.
Na'am.
Cyril Ramaphosa shi ne shugaban ƙasa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ma shugaban ƙasa ne.
Gaskiya ne.
Idan Cyril yana so a gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba zai samu zuwa ba, sai ya buga masa waya.
Ya sanar da shi.
Ya ce da shi, to ga wakilai na zan turo su zo domin ku tattauna akan kaza da kaza da kaza da ke faruwa.
Gaskiya ne.
Idan ma ba Najeriya ba, ya kamata a cewar haka an daina amfani da layin MTN a Najeriya. Saboda layin MTN layi ne mallakin ƙasar Afirka ta Kudu.
Na'am.
Kuma a ƙasar Afirka ta Kudun nan babu wani cin zarafi da ya rage a 'yan Najeriya da ba a musu ba.
Gaskiya.
Na ga wani bidiyo da ke yawo, wallahi tallahi kurawa, ni dai ban taɓa ganin da aka ci zarafin mace haka ba. Ban taɓa gani ba.
Bidiyoyi kala-kala.
Kala-kala. To yau kuma sai a ce ga wasu kawai sun mai da mu shashashu, sun mai da Najeriyar ma kawai wata abar wasa.
Gaskiya.
Kawai suna zaune a Abuja su ce bari mu je mu ga shugaban ƙasa. Wato saboda ma shi yasa kullum idan kana shugabanci ka yi ƙoƙari ka jawo kanka kima da martaba.
Daraja. Na'am.
Saboda idan baka jawo kanka kima da martaba ba, to wasu ba za su mutunta ka ba, ba za a kimanta ka ba.
Haka.
Kowa zai ganka a matsayin sasakai.
Na'am.
Wannan kin ganawar da ya da su gaskiya ya burge ni, kuma na tabbata duk wani ɗan Najeriya zai ji daɗin cewa shugabansa ya saya masa mutunci, ya ƙi yadda ya gana da waɗanda ba su ɗauke shi a bakin komai ba.
Mutunci. Na'am.
Kuma ni ina ganin kamar rura wutar rikici babu kyau.
Gaskiya.
Kuma ba a maganin barna da barna. Amma in ba haka ba, da Najeriya ma ya ta sha ta layi ta ce duka waɗanda suke ƙasar Afirka ta Kudu da wakilinsu, wato ambasadarsu kenan, da duk waɗanda suke nan suke kasuwanci, da waɗanda suke yin aiki, da kamfanoninsu da ke aiki a Najeriya, su tattara su koma ƙasarsu.
Na'am. Gaskiya.
Ba don yanayi ba, ina ganin a Najeriya an ka ga mutum 10, bakwai suna da layin MTN.
Gaskiya dai.
In ka tara mutane 10 masu layin waya ko to bakwai suna da layin MTN.
Gaskiya ne.
Yau layin da nake data da shi MTN ne, layin da nake kira da shi MTN ne. Kowannan 'yan Afirka ta Kudu ba su duba ba. Sannan bara da tuna mana baya, kuɗin dalar gyaɗa da kuɗin tama da ƙarafunan da ake samu a Najeriya na daga cikin kuɗaɗen da aka harhaɗa fa aka taimaka wa ƙasar Afirka ta Kudu a lokacin da ake ƙoƙarin a ƙwace ta daga hannun Turawan mulkin mallaka.
Na'am. Na'am.
Saboda Turawa sun daɗe su, ai wani abu ne ya faru da su, farin kare ne a cikin tumaki sai ya ce ai shi ma tunkiya ne.
Tunkiya ne. Na'am.
Ko?
Haka.
Ko kuma a agola ya zauna a cikin gida kawai wata rana shi ma ya ɗaga hannu ya ce ai yana da gado. To sai da aka kai wannan matakin fa tsakanin Turawa da 'yan Afirka ta Kudu. Har yanzu akwai yankin da Afirka ta Kudu 'yan ƙasar ba sa zuwa. Yanki ne na farare. To su sun kasa magance matsalarsu, amma matsalarsu tana kai 'yan Najeriya.
Najeriya. To.
Kuma babban matsalar ma wani lokaci in ka duba ai taɓa rawa ita mabi sawu.
Gaskiya.
Duk da cewa ba za mu goyi bayan a ci zarafin ɗan Najeriya ba, kuma muna Allah wadai, amma kai ɗan Najeriya idan za ka fita waje, ka san hanyar da za ka bi, ka san wace ƙasa za ka je, idan ka je me za ka yi, an san da zuwa ka ƙasar.
Gaskiya. Haka. Haka. Gaskiya. Haka.
To amma da yawa cikin mutanenmu kawai sai su tafi taɓa rauniyar hanya, wani ko takardar tsere ba shi da ita.
Hanya ba ta hanya mai kyau ba. Gaskiya ne.
Kuma yana can ɗan babu ruwan shi da ƙasa, babu ruwan shi da in ma ya je taɓa rauniyar hanya ko to yana so ya zama ɗan yana zaune a can a bisa doron doka.
Ya je. Na'am.
Ai sai ya tafi ya je me ake cewa ofishin jakadancin Najeriya da ke can, a san yadda za a iya zauna da lasisi.
Na'am. Lasisinsa.
To kaga da yawa daga cikin abin da yake faruwa kwanakin baya, jakadan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu ya ce Suna ƙoƙari za su tattauna da ƙasar domin ganin an biya diyyar kadarori da dukiyoyin 'yan Najeriya da suka gudu suka bari a can.
Na'am.
Take gwamnatin ƙasar Afirka ta ce ba za a bai wa ɗan Najeriya ko takardar tsire ba, saboda duk wanda bai tara kuɗinsa ta hanyar halal ba, to bai cancanci ya mallaki dukiyar ba. So kaga irin wannan abun abu ne da ya kamata a ce 'yan Najeriya mu faɗaka mu gane. A Afirka dai mun wuce karan, me ake cewa, karan yarwa. Ba karan yarwa ba ne mu. Ya kamata a ce da mu ake damawa, da mu ake bayyana yadda za a sha, da mu ake sha a Afirka. Ba wai yau a ce a Afirka akwai wata ƙasa da ɗan kai ba Afirka ba, a duniya mun kai a ce duk abin da za a duniya da mu a ciki. Amma matsalar mu gaskiya, su shugabannin suna amfani da raunin mabiyansu, mabiyan kuma suna amfani da rashin wayewarsu wurin jefa ƙasar cikin tashin hankali. Sai zama cewa shugabannin ko akwai nagartattu, to sai ga mutum ya je kawai ba abin da yake yi sai tara dukiyar da ba za ta amfane shi ba. Da akwai wanda za ka ga aka ce maka an ƙwace abu kaza a wurin shi, sai ka riƙa mamaki, me zai yi da shi?
Gaskiya.
Me zai yi da shi? Tunda dai shi yanzu ba fuffuke aka yi masa ya fara tashi da fuka-fiki ba, yana tafiya da kafa. In ya ci abinci, bayan awa 8 ko awa 10 dole ya shiga ban ɗaki ya sauke shi. Duk rigimar ya awa 24 zai buƙaci ya je ya juye wannan abincin da ya ci. In mace ce tana buƙatar miji, in namiji ne yana buƙatar mata. Kumbarsa za ta fito a je a aske fuskarsa, zai gemu a gyara ko?
Haka.
To me kake buƙatar ka tara dukiyar da har mutuncinka zai zube a idon duniya?
Gaskiya.
Da haka wannan wani abin nan ne tasau ake zai ga 'yan Najeriya. Mu sani cewa idan muka ci gaba da barin mutuncin mu yana zubewa, to za mu wayi gari gaskiya nan gaba ko nan Congo, Niger, Ghana, kamar Chadi za su iya zazzabga wa 'yan Najeriya bulas ce ko ba ƙasar ku, saboda abubuwan ba za su yi kyau ba. Allah ya kyauta.
Amin summa amin. A gefe guda kuma, Alai Muhammad, da kake kallon lamarin da gwamnatin tarayya ta ware jimillar naira biliyan 962 da miliyan 83 a kasafin kuɗin shekara ta 2026 domin sayan motocin alfarma da kuma aiwatar da shirye-shiryen tallafawa jama'a.
Motocin alfarma ba za a saya ba?
To, manyan shugabanni.
Manyan jami'an da za su yi harkokin tallafawa jama'a.
Haka.
To.
Da kuma su kansu, ina jin da shugaban ƙasan da mataimaki da sauran manya-manya.
Eh to, ka san kowane ofishi ya kamata mai riƙe da ofishin ya yi kama da ofishin.
To.
Yanzu ba gani a nan ba, na hau kujerar mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Gaskiya.
To sai a ce na zo na cire hula. Misali a arewa nake, amma ba hula, na sako sarƙa a wuya, hannun riga na nan ya ɗaɗɗame ni ko nan gaba ɗaya gani nan a gaya. Ina numfashi ana ganin yadda numfashi na yake. Kaga ai ban yi kama da wanda zai zo ya zauna a gidan talabijin na arewa ya sharhi ba.
Gaskiya.
To duk lokacin da aka ce ka zaɓi mutum ya zama shugabanka, to kana buƙatar ka yi masa sutura wata dace da ofishin. Ka sama masa mota da ta dace da ofishin. Saboda idan baka yi haka ba, to kai ma wata rana ba za ka gane shi ba.
To.
Dole ne, a zamani ne ko in ce lokaci ne, al'ada ce tamu ta ɗan adam. So muke yi wanda yake shugabanmu sai mun gan shi yana da wata cika da kamala.
Kamala, na'am.
To amma inda gizo ke saƙa shine waɗannan kuɗaɗen da aka ware, akwai abin da ake cewa mafi muhimmanci da mai bi ma mafi muhimmanci. Akwai buƙata, akwai sha'awa.
Gaskiya.
Ko?
Haka.
Yanzu aka ce mutum ne kwanansa biyu bai ci abinci ba. Ko?
Haka.
Yana da mata ba ta da lafiya. A gidan haya yake. Shikenan sai ka ce da Allah ga miliyan 2 nan za ka biya masa, zai je Obudu ko zai je Gashaka Gumti ko zai je za ka kai shi Mambila ya je shakata. Ya kake gani?
Ai wannan baya gaban sa ai.
Yawwa, to kaga zai yi sha'awar in ya gani zai yi sha'awar ya ce in Allah ya hore mun zan je.
Zai yi wannan.
Amma ba abin da yake buƙata ba.
Gaskiya ne.
So yanzu 'yan Najeriya har yanzu buƙatar 'yan Najeriya fa ba mu wuce buƙatar farko ba.
Buƙatu na farko.
Na farko.
In aka ce buƙata ta farko, kyakkyawan makaranta, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar tsaro, samar da wutar lantarki, ka gane?
Gaskiya. Ga tsaro. Na'am.
Hanyoyi na sufuri da su kansu kayan sufurin.
Gaskiya. Haka.
Kaga ina maka magana abu na shida kenan ko?
Na shida Haka.
To ina ganin idan aka gama da waɗannan, to za mu iya dawowa sai mu dubi batuna na farko na cewa shugaba ya kama kaza, ya kama kaza, ya kama kaza. Amma yanzu a halin da ake, kamata ya muga shugabanninmu sun naɗe hannun rigunansu haka. Ana me?
Ana.
Duk wanda kaga yayi haka, me yake nuna maka? Aiki ko? To haka ya kamata mu ga shugabanninmu su naɗe hannun rigansu, su naɗe kafafun wandonsu.
Aiki, ƙwarai da gaske. Na'am.
Saboda hakan shine zai nuna maka ana aikin.
Aikin. Na'am.
Amma idan a yanzu aka ce shugabanninmu sun ware maƙudan kuɗaɗe da za su siya wa kansu motocin alfarma da waɗanda za su jagoranci wasu ayyuka na tallafa mutane. Kullum ina faɗan wata magana, idan shugabanni za su shiga wuta, to ba su kaɗai za su shiga wuta ba. Kaga da duk wannan SSA ɗin da SA ɗin nan da PA
Na jiki jikinsu.
Har da PROs da SA spokesperson, SA media, SA social media, har da su za su fita.
Gaskiya, tunda suna tare da su ko ba sa gaya musu gaskiya.
Saboda ba su faɗa musu gaskiya ba. Yanzu ne za ka zo a je a bada kwangila a yi hanya ko?
Haka.
A je a yi hanya ba a gyara kwalbati ba. An yi hanya babu kwalbati.
Kwalbati.
Sai kawai SA ɗauko ya ce ai mai girma ciyaman ko mai girma gamna ko mai girma ɗan majalisa ko mai girma shugaban ƙasa ya gama komai a nan. Ya gama komai ta ina? Ko kuma hanyar ya kamata a yi kilomita 5, idan ɗan adam ba zai iya hango masa kilomita 5 ta hanya ba. Ka gane?
Na'am.
Sai kawai a ɗauko haka a ce ai an gama, sai a yi ta yaɗawa. To irin waɗannan abubuwan na ɗauko abin sha'awa ba abin buƙata ba, babbar matsala ce a Najeriya.
Gaskiya.
Kamar misali na baka ne, wannan mutumin da na ce maka bai da cin yau bari na gobe, matarsa ba lafiya, 'ya'yansa ba su zuwa makaranta, yana gidan haya, sai ka zo ka biya masa tikitin jirgi, ka kama masa ɗakin hotel a Gashaka Gumti National Park ko?
Haka.
Ka biya masa kuɗin da in ya je za a mammatsa masa kafa na massage ko?
Na'am.
To wannan kuɗin asararsa za a yi.
Gaskiya.
Dan ba lallai ya je ba. In ma ya je, kila ya je ya kama kuka a can.
Haka. Ba kwanciyar
Ka ga ba a mori abin da ake so a yi ba.
Kwarai da gaske.
Sannan tallafin da ake yi na gwamnati, kurawa,
Na'am.
Ina jin tsoro. Akwai lokacin da yake ga buhun shinkafa sai a saka gero ko dawa a ciki.
Na'am.
Kuma in ma za a saka gero ko dawa, ba za a sa mai kyau ba.
Gaskiya.
Ga ta dai a fuskar shinkafa ce, amma a ciki kuma gero ne ko dawa mara kyau.
kuma a
Sannan ni kullum abu nake gani, duk wanda ka ce fa za ka bashi abinci ne, ɗanyen abinci, to kai ka yadda wannan yana cikin tashin hankali.
Kwarai da gaske, tunda
To kuma an ka bashi ba za ka dawo ka waiwaye shi ba. Me ya kamata a yi?
Zai ƙare.
Dole ne ka nema masa abin yi wadda gobe ko jibi ya fara, nan da kwana 5 ko sati ya dan fara samun riba da zai tallafi kansa.
Gaskiya. Kaga zai tsaya da ƙafarsa.
Allah ya kyauta.
Amin summa amin.
Na'am.
Lema mai idan muka tsallako nan jihar Kano.
Na'am.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wata budurwa bayan zargin ta raunata saurayinta a ƙasan shi, sakamakon ya shaida mata cewa zai auri wata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana hakan a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana lamarin da abin takaici.
A wannan malam ba bayyana lamarin a matsayin abin takaici ba, wannan ai abin takaici ne.
Gaskiya.
Ko an bayyana shi matsayin abin takaici ko ba a bayyana ba, abin takaici ne.
Gaskiya ne wannan.
Wannan baiwa Allah, gaskiya wannan ta halaka shi.
Ta halaka shi.
In dai ba a ce bai gama makarfa ba ta gama gutsiriya ba, ai mafitsara ta yanke ko?
Haka.
To kaga maganar la ilaha illallah.
Muhammadu
Shi wannan fa ba fa ta ba fa wuce dandaka. Tunda dai ina ga a Najeriya ba a jona ta. Akwai dai wani a Zaria da doki ya taba takawa, ina ganin ya yi gutsire masa, aka ɗauka aka kai shi ƙasar waje. Allah ya taimake shi an jona masa, kuma ya yadda ya ce dai ya dawo lafiya lau, yana al'amura sosai, tunda ana abubuwa da yawa da wannan gaba. To amma kaga a yanayin da muke a Najeriya yanzu, ita da ta gutsire masa, na ji an ce daga Begatar take ko?
Haka.
Ta zo, wani abin da zai baka mamaki shine, na ɗaya dai Ta ce wurin shekaransu 6 tare.
Tare.
To shekara 6n nan me ake yi? Ta ce ta samu wani mijin, an sa rana, ya ce ta soke wannan ranar ta aure shi.
To, wato shi ya haƙura ya ban mishi.
A'a, ba ta gane ba. Ita ta samu wani miji.
Na'am.
In ji ta.
Na'am.
Sai shi wannan saurin da ta yi wa wannan tasku, ta ce ya ce ta haƙura da wancan mijin.
To.
Ka gane?
Na fahimta.
Ta haƙura da shi. Shi kuma yanzu ya zo ya ce an sa masa rana. To amma babban abin da zai baza abin tambaya shine, farko dai tukun wannan abin da ta yi laifi ne.
Gaskiya abin
Kuma ko menene bai kamata ta yi ba. To amma yanzu sai mu dawo, ya aka yi abin ya faru?
Ya faru haka.
Na ɗaya dai a ɗakin hotel. Ɗakin hotel dai ba wurin cin abinci ba ne. Balantana ka ce a'a budurwarka ta zo kun je cin abinci. Kuma an ma za ka je cin abinci da budurwarka, tunda abin ya zama dai an yi fitsarar, ka tafi daga kai sai ita.
Gaskiya.
In ba fitsara ba ka je gidansu mana.
Ka tafi da Haka.
Budurwa ai a gidansu aka santa.
Gaskiya ne.
Ko? Ka je gidansu ka a zaure.
Haka, a kamalance.
Kuma ai yadda muka sani ma dai mu a yankinmu ba za ka je gidansu budurwa ka zauna ka buɗe ce ka ce abinci za ka ci ba.
Gaskiya dai.
Yadda ake yi, aikowa gidanku ake yi. Idan kuma ba a gari kake ba, to wannan wani abu ne daban. Kila tana da gidan wani kanin baba ko wani gidan babban yayanta namiji, sai ka je can sai ku ci abinci tare da shi.
Namiji. Na'am.
Ko sai a kawo muku abincin can. In ka je kuka gaisa. To amma wannan fa a hotel. Kuma wannan kurawa ba fa hannu ba ne da za a ce yayi haka kawai ta sa abu tat. Abin nan da ta yanke fa wuri ne wanda Allah ya kiyaye fa, ba fa wai miƙawa ake a gaisa da shi ba. Dan za ka yi mu'amala da mutum shekara 100 kuna raye, hannunka bai taɓa kaiwa nashi ba, nashi bai taɓa kaiwa naka ba. Saboda wuri ne da babu wanda yake iya taɓawa sai wanda aka amince masa. To ya aka yi shi aka kai ga wannan har ta yi nasarar yanke masa Mazakuta.
faru. Gaskiya.
So gaskiya wannan ta yi mummunan ɗanyen aiki kuma ta halaka shi. Saboda ina tunanin dai in ma an iya jona masa hedare ya fitsari da ita a ƙasar nan.
Idan za ka iya tunawa ma a kwanakin baya kusan hakan ta faru. Amma ita kashe shi ta yi, saurayinta aka kama su. Ina jin a ɗan bare.
Oh, to wannan yar TikTok ko?
Rijiyar Zaki. Haka. Kaga
To wani babban abu da ya kamata in yi kira ga 'yan mata da samari shine, wato yanzu karin magana na mata, miji 10 ba uba 10 ba ne.
Gaskiya.
Mata 10 ba uwa 10 ba ce.
Na'am.
Ya kamata idan kana da budurwa sai zama cewa aure ba zai yi tsakaninku ba, to ka haƙura, ka gaya mata ka haƙura, ita ma ta haƙura. Kuma kar ka bari ku ƙara haɗuwa.
Shi ne.
Ita ta yi nata wurin, kai ma kai naka wurin.
Na'am.
Amma a ce kai ka kuna tare da yarinya shekara 6 ba za ka aure ta ba, an sa maka rana da wata, kuma ka kama hanya ka tafi ɗakin hotel, to me ka je yi?
Hotel. Gaskiya.
Su kaga shi wannan ɗan baran me ya kai shi ɗakin ta, ko me ta kai, me ya kai ta ɗakin shi?
Tambaya. Na'am.
Duk wannan keɓewan wani lokaci fa ina son gaya maka wani abin da ke faruwa ba ana zuwa ɗakin da niyyar a yi wannan ta'asar ba ne.
Alama ce. Na'am.
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan baligi da baliga suka keɓe, Na ukun su wane ne?
Na'am. Haɗu. Sheɗan.
Sheɗan ne. To sheɗan ɗin nan fa ba iya fasikanci zai iya zigawa a yi ba, har da ta'addanci. Zai iya zigawa a yi fasikanci, wanda shine kusan duk abin da ake kallo. To amma yanzu gashi ana gani yana zigawa kuma a yi ta'addanci.
Gaskiya.
So ya kamata samari da 'yan mata kowa ya shafa wa kansa ruwa ya ji daɗin aski.
Na'am.
Kuma babu abin da ke biyo bayan irin wani abin sai nadama.
Gaskiya.
Kuma ina ba wa waɗanda ba su yi aure ba shawara. Wallahi aure inda mutane sun sani. Sheikh Amin Ibrahim Daurawa ya taɓa yin wata magana.
Na'am.
Aka tambaye shi ya ake zaɓen mata, ya ce in za ka iya, in za ka iya, sai da ya maimaita sosai. Ya ce in za ka iya, ka bari mahaifiyarka ta zaɓa maka mata.
Mata. Oh. Wato kakka zaɓo dai da kanka, ka bari ta zaɓa ma.
Ai abin da ya sa, wato duk yadda kake tunanin aure ya wuce nan.
Na'am.
Aure ba soyayya ba ce take zaunar da shi.
Na'am.
Aure yana zama ne an haɗa abubuwa da yawa. Na farko abin da yake tasiri a aure tarbiyya ce.
Tarbiyya ce.
Tarbiyya.
Tarbiyya ce.
Gaskiya ne wannan.
Idan yarinya tana da tarbiyya, ran da aka ɗaura mata aure, to mijin nan nata sai ta ɗauke shi matsayin miji kuma wanda take neman aljanna sanadiyarsa.
Miji.
Saboda haka ba za ka taɓa jin ta masa tsawa ba.
Mata wani abu, gaskiya ne.
Shi kuma mijin in yana da tarbiyya, wannan yarinyar sai ya riƙe ta amana. Ka gane ko?
Na fahimta.
Da ita da shi an haɗu kenan masu tarbiyya.
Gaskiya ne.
Sai kaga an zauna lafiya.
Lafiya.
Amma in aka yi akasin haka, aka samu yarinya wadda ta ƙi yadda da tarbiyyar da aka yi mata a gidansu, ta biye wa duniya, ka gane ko?
Gida. Na'am.
Ta zama bata san darajar mijinta ba, to wannan mijin ya shiga uku.
Ya hayyu ya qayyum.
Idan matar ta yi rashin sa'a, mijin shi ma bai san darajar amana ba, to matar ta shiga uku.
Ita ma tana cikin rikici.
Wallahi soyayya kawai tana yin tasiri ne ƙalilan a aure, wallahi ba sosai ba. Saboda soyayya, malam, yaudara ce. A soyayya ƙarya ce.
Ƙarya ce dai.
Eh.
To.
Kawai ba wai abu ba ne na gaskiya. Ai shi yasa Ubangiji ya ce wa min ayatihi ba'da a'udhu billahi minash rahmanir rahim an khalaqa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Masha Allah.
Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ko?
Na'am.
Ubangiji ya ce na daga cikin ayoyin Ubangiji Allah ɗaukin sarki da ya halitta ku maza da khalaqa anfusikum azwaja, ya sama muku abokan zama, Mata aka sama musu maza, maza aka sama musu mata.
Zama haka. kuma.
Ya ce litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa da su, wa ja'ala bainakum mawaddatan, sai aka saka so tsakaninku. Abu na farko da yake fara attracting ɗin nan so ne.
So ne.
Wa rahma, sai tausayawa.
To.
Ta gane ko?
Na fahimta.
Ai rahama kaga yafiya, jin kai, duk yana ciki.
Duk yana ciki.
To gaskiya soyayya ba ta daɗewa, amma abin da in akwai yake daɗewa shine wannan jin kai da rahama da tausayawa juna. Ina ga ya kamata a samu lokaci sai mu tattauna akan wannan. Na ga Mubarak yana nuna mana lokaci yayi ba.
Gaskiya dai ya kamata. Yana mana.